أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والآتم لما سبق ناصر الحق بالحق والخادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kamar yadda muka sani, insha Allah a irin wannan lokaci ko da lokaci muna karantun fassarar littafin Ahalari, a inda wannan shine zama na 19, zama na 19 a cikin wannan zama na fassarar littafin Ahalari. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu kuma ya ƙara mana fahimta a cikin al'amuran gaba ɗaya saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu tashi wannan fasali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ce faslun, wannan fasali kenan da zai yi bayani fil haidi, a cikin kwanakin haila. Yawwa. Fasalin wannan fasali kenan zai magana fil haidi, a cikin jinin haila. Ya ce wannisa'u, mata, mubtada'atu, akwai wacce take mafariya, ma'ana akwai wacce yanzu ne ta fara yin jinin al'ada. Wa mu'tadatin, akwai kuma masabiya, ma'ana wacce ita ta riga ta saba da jinin al'adan kenan, jinin hailan kenan. Wa hamilin, sannan kuma akwai mace mai ciki. To wayannan duka za mu ji yaya kalan jinin hailansu yake gudana. Ya ce wa akasaru haidil lil mubtada'ati, ya ce mafi yawancin kwanakin hailan mace mafariya, ma'ana wacce ta fara yin jinin al'ada a yanzu, mafi yawancin kwanakinta 15 yauman, shine kwanaki 15. Kwanaki 15, ma'ana iya ƙarancin kwanakinta kenan, iya ƙarancin kwanakinta. A mafi yawancin kwanakinta zan ce, mafi yawancin kwanakinta ta kai kwanaki 15. In ko har ta kai kwanaki 16, to wannan kwana ɗayan ya koma jinin al'ada, ya koma jinin istihala. Kuma abin da ake nunawa a nan wajen shine mafi yawancin kwanakin, ba ana nufin za ta dinga yi, za ta dinga yi har kwana 15 ba. In ta ga dama, Allah yanda ya tsara mata da kwana 3, kwana 5, sati ɗaya, kwana 10, kowa dai da yanayin yanda, amma dai iya yawancin kwanakin da za ta yi ba za ta wuce kwana 15 ba kenan. Walil mu'tadati, yana ga mafariya, masabiya kenan. Walil mu'tadati, in ko mace ne wanda ta riga ta saba, to ita wannan da ta riga ta saba, adatu ha, te amfani ne da kwanakin al'adan nata, ma'ana yanda ya saba yana zuwa mata. Kwana bibbi ne ko kwana uku uku ne ya saba zuwa mata, ko kwana biyar biyar ne, ko kwana bakwai bakwai ne, adadin dai kwanakin da ya saba yana zuwa mata, kawai da shi za ta dinga lissafi. Fa in tamada bi haddanmu, misali idan har ta kasance tana yin jinin al'ada kwana 5 ne, ran nan sai jinin nan sai ya zarce da ita ya wuce wannan kwana 5 ɗin, to abin da za ta yi bisa babin ilimi, abin da za ta fara aiki da shi na ilimin, zadat salasatu ayyamin, sai ta ƙara kwanaki guda 3 akan kwanakin da take yi nata kenan. Idan kwanaki ukun nan ma ya ƙara wucewa, sai ta ƙara kwanaki 3.
Haka za ta dinga ƙara kwanaki 3, shi ya ce zadar salatu ayyamin, sai ta ƙara kwanaki 3. Haka za ta dinga ƙara kwanaki uku, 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 malam tujawiz 15 yauman, matukan bata ƙetara kwanaki 15 ɗin nan ba. Matukan bata ƙetare kwanaki 15 ba. Amma har idan ta wuce kwanaki 15, wannan jinin nata ya koma jinin istihala. Wannan jinin kuma ciwo ne, Allah ya kiyaye mu. Sannan shi jinin istihala yana ɗauke na farko jinin haila, mace za ta gan shi jawur, ja ne sosai, kuma ƙarni, yana da ƙarni, yana da ƙarni. Sannan shi kuma jinin haila za ta gan shi jini ne jawur, sannan kuma yana da ƙarni. Jinin istihala shi kuma za ta gan shi baƙi-baƙi ne, kuma shi yana da kalan wari. To duk wanda ta kasance ta kai ta wuce kwanaki 15 tana zubar da jini, to lallai wannan jinin nata ya koma jinin istihala, ma'ana ciwo ne, sai ta nemi magani. Allah ya kiyaye mu. Shi ce matuƙa bata ƙetare kwanaki 15 ba. Walil hamili ba'ada salasta ashhurin, ya ce walil hamili, hakanan mace mai ciki, ƙa'ida mace mai ciki, ƙa'ida na mace wacce take da ciki shine idan mace ta samu ciki, mafi yawancin mata ba sa yin jinin al'ada. To saninki da wannan cewa karki ɗauka cewa a'a, duk mata ba sa yin jinin al'ada in suna da ciki. A'a, akwai wanda ko suna da ciki suna yin jinin al'ada. Sannan kuma karki ɗauka cewa ba za a iya yin jini ba, sai kina da ciki kuma ke ga jini na zuwa, ki ɗauka ki ruɗe ki firgita, kina tunanin cewa ƙila ko wannan cikin zai zube ne. A'a, mata suna iya yin wannan. Shi ce walil hamili, hakan nan mace mai ciki ita kuma ba'ada salasata ashhurin, baicin cikinta ya kai wata 3 sai ta fara ganin jini, to mafi yawancin kwanakin jininta ita ma 15 yauman, jininta mafi yawancin kwanakinsa kwanaki 15, kwanaki 15, wani hauha da makamancinsa, ma'ana zuwa 14 ko 13 da sauransu. Wa ba'ada sittati ashhurin, bayan cikinta kuma ya kai wata 6, bayan cikinta ya kai wata 6, 20, za wannan jinin al'adan zai iya janta har ta kai kimanin kwanaki 20. Zai iya janta ta kai kwanaki 20 wannan jinin haila ɗin kenan. Wani hauha da makamancinsa. A nan wajen dan kin ga kina ta zubar da jini ya fi ƙarfin kwana 15, ya fi ƙarfin kwana 15 har ya kai kwana 20, wannan duka haila ne, bai zamto irin na wancan da aka ce jinin istihala ba, in dai kina da ciki ne. Fa in qada'a dammu, idan kuma a cikin wata ɗaya sai ce ga jinin ya yanke maki, daga baya sai jinin kuma ya dawo, bayan kwana 2 ko 3 jini ya dawo, can ya ƙara ɗaukewa, daga baya ya ƙara dawowa, to abin da za a yi, lafaqat ayyamuhu, wannan in dai a cikin wata ɗaya ne kika yi wannan jini, aƙalla ko so 5 kika yi wannan jinin, to wannan lafaqat ayyamuhu, za ki tattara kwanakin da kika yi wannan jinin. Abin da ake nufi shine jini na farko da ya zo na yi kwana nawa, jini na biyu da ya dawo na yi kwana nawa, jini na uku da ya dawo na yi kwana nawa. To za a tara kwanakin gabaki ɗaya. In kika tara kwanakin shine sai ki tabbatar da cewa wannan bai wuce adadin kwanaki 15 ɗin nan ba. Shi ce fa in kaɗa damu, idan jini ya yanke masa, ya yanke maki kuma jinin ya dawo, lafaqat ayyamuhu, sai tara kwanakin nashi gaba ɗaya, hatta tukumil adataha, hatta cika kwanakin al'adan da jinin yake zuwa mata. Sannan wala yahillu lil haidi, ba shi halasta ga mace wacce take yin haila salatin ta riƙa yin sallah. A'a, in jinin haila ya zo To maganan sallah babu shi, an yanke shi kenan. Wala saumun, walau azumi, macen da take jinin al'ada ba ta yin azumi na watan Ramadana, kuma ba ta yin azumi na nafila. Wala ɗawafun, hakanan duk macen da take jinin haila, idan har Allah ya kaddara ta je garin Makka, ba za ta je ta ɗawafi ba a ɗakin Ka'aba. Wala masu mushafin, sannan macen da take jinin al'ada ba za ta shafi bangon Alƙur'ani ba. Wala duhulul masjidi, sannan kuma duk macen da take jinin al'ada, jinin haila kenan, ba za ta shiga cikin masallaci ba. Kuma wa alaiha qada'u sawmi, kuma idan watan Ramadana ne ta tazo sai jinin al'ada ya zo ma mace, to ta tabbatar da cewa za abin da ke kanta za ta rama azumi na mene? Azumin watan Ramadana. Amma duna salati, ba za ta rama sallah ba. Kwanakin da take yi sai jini ya zo mata, za ta aji sallah, amma in ta samu tsarki ba za ta yi rama sallah ba, amma azumi in ta sha lallai za ta rama shi. Wa qira'ataha hakanan ja'izatin, hakanan mace ya halasta ta karatu. Misali, matan nan alrammiya ne, ma'ana ta haddace waɗansu ayoyi ko surori wanda tana buƙatar ta karanta su, in dai suna kanta ne ya halasta ta karanta su. Amma wala yuhillu li zawjiha farjaha. Idan mace tana cikin kwanakin haila, jinin haila kenan, to abin da ake gaya mana a nan wajen, wala yuhillu li zawjiha, ba shi halasta ga mijinta farjaha, ma'ana farjinta kenan, ma'ana mijinta ya je ya kwanta da ita a cikin jinin haila ko a cikin kwanakin jinin haila, to wannan ba shi halasta, ba shi halasta, ba shi halasta. Kuma da yawa aka ce idan har mutum yana kwantawa da matansa a cikin kwanakin jinin haila, Allah kiyaye mu, na farko ya aikata zunubi tsakanin shi da Allah, na biyu kuma aka ce irin wannan in ciki ya ƙoƙari ya samu, sai ga Allah kiyaye mu, sai a samu ɗa kuturu, Allah kiyaye mu. Amma ba ana nufin cewa kowane kuturu ta nan hanya aka same shi ba, ba a nufin da ake nufi kenan ba. Amma dai wannan ana iya kamuwa da irin wannan cutan idan yaro ciki ya shiga irin wannan lokacin. Allah ya kiyaye mu. Wala ma baina surratiha, hakanan ba shi halasta gaba ɗaya, bai halasta a gare shi ba abin da ke tsakanin cibiyanta wa rukubataiha da gwiwoyinta, ma'ana ana nufin dai farjinta kawai bai halasta a gare shi ba hatta tagtasila, har sai ta yi wanka. Mafi yawanci akwai waɗansu daga cikin mazaje suna kasancewa irin wannan. Yau idan matansu ta yi jini da ta yi jinin al'ada, amma a ranan jini ya ɗauke mata, amma bata je ta yi wanka ba, bata je ta yi wanka ba, to a lokacin nan mijin sai ya nuna mata yana buƙatuwan ya sadu da ita. To idan ya sadu da ita, shikenan albashi sai ki je ki haɗa kawai ki wankan ki normal. To wannan ba shi halasta, ba halas ba ne. Yawwa, ka yi haƙuri ta je ta yi wankan. In ta je ta yi wankan ta dawo, to alhamdulillahi sai ku sadun. Sannan daga baya ta sake sabon wankan, kai ma ka je ka yi wanka. Wannan shine abin da ya halasta gare ka. Kar ka ce ai tunda jini ya ɗauki ba da cikin jini bane, a'a, ka bari ta yi wankan ko da a gurguje ne, ko ta yi wankan ta dai zo sannan ku sadu, ya fi maka zaman lafiya tsakaninka da Allah, tsakaninka da manzon Allah. Da fatan Allah ya taimake mu, Allah ya mana gudunmuwa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan za mu takaita a cikin wannan karatu namu na wannan lokaci. Da fatan Allah ya taimake mu, ya tsaya mana. Daga almajirinku Imam Ismail Ibrahim da Kusfa Zaria. Allah ka bar mu da annabi, Allah ya amfanar da mu. Allah wannan wata da ya shigo, watan maulidin annabi Muhammadu, Allah ya ƙara mana soyayyen annabi, Allah ya ƙara mana kusanci da annabi, Allah ya ƙara mana hasken annabi.
Kuma ina ƙara kira ga al'umma gaba kiɗa na duniya gaba ɗaya, da duk wanda wannan sako namu ya isa zuwa gare shi bisa babin shawara, lallai a ƙara dagewa da hidimta ma annabi cikin salati, da hidimta ma annabi cikin luɗufin da Allah ya maka, a tsaya a hidima, a yi hidima ga annabi, domin da hidimta ma annabi ne ake kera duk mazaje a wuce duk inda ba a zato. To da fatan Allah ya taimake mu, Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya ɗaga darajar mu, kowa da bukatarsa na alheri Allah ya biya masa, duk abin da muke tsoro Allah ya kiyaye mu, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da karuwan arziki da kwanciyar hankali saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka daddafa mana da ladafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya rabbi kulli shay'in bi qudratika ala kulli shay'in, ighfir li kulli shay'in wa la tas'alni an shay'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.